Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasinmu na yau shine al-maf'ulu bihi. Bayan mun ɗauki alfi'il, sannan mun yi alfa'il, kenan akwai kuma wani na uku wanda yake haɗuwa da su, shine al-maf'ulu bihi. Yanzu in an yi aiki, sannan aka samu wanda ya yi aikin, sannan na uku shine wanda aka yi aikin a kan shi, to shine maf'ulu bihi mansub. To yanzu kai tsaye mu ɗauki amsila, daga baya sai mu shiga bahas kamar yadda aka saba, daga ƙarshe sai mu je ƙa'ida. Al'amthila, musallan mu cikin maf'ulu bihi. Lamba ta ɗaya shine shadda tilmidul habla. Shadda ma'ana ya ja ƙwarai. At-tilmiz ɗalibi, alhabla igiya. Ma'ana shi shine ɗalibi ya ja igiya sosai ta jayu. Shadda fi'il ne, at-tilmiz shine fa'il, alhabla shine maf'ulu bihi mansub. A bari mu ɗan yi misali a lamba ta ɗaya kan mu ci gaba. A baya abin da ya gabata shine akwai aiki, sannan akwai wanda ya aikin, darussan da muka kama kenan. To ga nan shadda, shadada ne sai ya zama shadda saboda an sa harafi cikin harafi. To shine fi'il ɗinmu almadi. At-tilmizu da damma shine fa'il. To akwai alhabla. Habla wannan shine maf'ul bihi mansub. An ja, ga wanda ya ja din, sannan ga abin da aka ja din. Shine darasin mu ne. Mu je lamba ta biyu. Tawwatil bintu thawba. Albintu yarinya, tawwat ta linke, ma'ana as-sawb tufafi. Bayan misali an shanya, ana zuwa a ɗauko tufafi a ɗan lillinke su kafin a kawo, ko a goge ko a aji. Akala dhi'bul kharufa. Adhib kura, akala ta ci, al-kharufa rago. Lamba ta huɗu shine yarbahu sabiqu ja'izatan. As-sabiqu ɗan tsere, yarbahu ya ci riba, ma'ana ya samu, ja'izatan wata kyauta, ma'ana kyautar da aka sa in ya zo na ɗaya ko na biyu ko na uku da abin da ya kamata haka za a bashi wannan tukuicin. To shine yarbahu yana cin riba, as-sabiq ɗan tsere, ja'izatan kyauta, ma'ana wata kyauta da aka sa. Lamba ta biyar shine yasidu tha'alabu ad-dajajata. Ath-tha'alab dila, yasidu yana farautar, dajaja kaza. Kenan dila ne yana farautar kaza, shine jumlar. Abu na shidda shine yabi'ul qassabu allahama. Alqassabu mahauci, shine jazar, mahauci kenan, shine qassab allahama. Yabi'u yana sayar da, lahama nama. Sai mu je bahasi. Albahath ya ce kullu jumlatin min aljumali sabiqa, kowace jumla daga jumlolin nan da suka gabata, murakkaba tana hauhauduwa ne, ma'ana a kawo yabi'u, a kawo alƙasabu, a kawo allahama. A abin da yake nihi shine kowace jumla murakkaba tana hauhauduwa ne min fi'ilin wahidin wa min ismaini, da kuma sunaye biyu. In mun duba jumla za mu ga cewa fi'il ɗaya ɗaya ne, sunaye guda biyu. Misali na ƙarshe ƙarshe, yasidu fi'il ɗaya, athalabu sunan dila, addajaja sunan kaza. Kowace jumla tana hauhauduwa ne min fi'ilin, daga aiki ɗaya, wa min ithmaini, da kuma sunaye guda biyu. Al-ismul awwal, suna na farko kenan, misalin al-qassab, wannan lamba shida na ƙarshen ƙasa, huwa alladhi sammainahu fa'ilan, shine wanda muka ambace shi da fa'ili saboda shine marfu'i a cikin jumlar duka, a ko in ce a cikin sunayen biyu. Li'anna al-fi'la sadara anhu, saboda aiki ya gangaro zuwa gare shi. Ya bi'u yana saya, yasidu, yarbahu, kenan duka wannan ayyukan sun gangara ne zuwa gawa. Yasidu yana farauta, ma'ana as-sa'alabu kenan, sa'alab shine yake farauta. Ya bi'u yana saya wa alqassabu, kenan fi'il ana ya gangara zuwa ga fa'il. Shi yasa ya ce li'annal fi'ila sadara anhu, saboda aiki ya gangara zuwa gare shi, shi yasa ake cewa wannan sunan mai ɗaukan damma fa'il. Wa idza bahathna, in muka sake duba muka bincika, fil amthilati thalathati ula, cikin misalai na ukun farko, ra'ayna mun ga, yani sai mu ce za mu ga, anna lithma sani, cewa suna na biyu, fi kulli misalin, cikin kowane misali, wa huwa alhabala, athauba, alkharufa, zuwa ƙarshe, ja'izatan da jajatan, allahama, huwa alladhi waqa alfi'lu alaihi, shine wanda aikin ya gangara, ma'ana ya afku, alaihi akan shi. Yanzu da farko muka ce shadda ya ja sosai, a tilmizu kenan, tilmizu ɗin nan ɗalibi shine ya ja sosai. Me ya ja? Alhabala igiya.
To shi almaf'ulu bihi, kowane aikin da ake kan shi ne yake koma ya fada. Shi kuma aiki fi'il, duk yanda ya je zo kan fa'il yake fadawa. Kenan shi fi'il kan fa'il yake gangarawa, shi kuma fa'il da fi'il sai su gangara kan maf'ulu bihi mansubun. Kenan in muka duba da abin da aka yi da yabi'u da qasabu da duk gangarawa suka fada kan lahama. Da saya da saidawan da ake da mai sayan, duka abin da dai ake saidawan shine allahama, nama. Shine abin da yake so mu gane. Fal fi'ilu, kaga shi aikin a nan shine huwa shaddu, kenan shine al-shadda alladhi hasala min at-tilmid, wanda ya faru daga at-tilmid, talibi. Kenan shadda aiki ne, wanda ya aikin shine at-tilmid, shine fa'il. Waqa'a alaihi al-habala, kenan suka afku akan alhabala, igiya. Wa tayyu alladhi fa'alathu al-bintu, kaga wannan naɗe-naɗen da albint, yarinya ta yi, waƙa ala thawb, ya abku ne shi kuma akan athauba. Kenan duka da ta yi naɗe-naɗen, me take naɗe? Athauba, kenan tufafi. Wal akali alladhi sadara min adhib, kaga wannan cin da ya gangaro daga kura, tana ci kura, me ta ci? Waqa ala al-kharuf, kenan ya gangara ne zuwa kharuf. Muka gane, kamar in nace akaltu ta'ama, akala fi'il ne, tu ni ne, at-ta'ama kuma shine abin da naci, shine irin abin da yake so mu gane. Kenan kura ta ci, menene ta ci? Sai ka ce al-kharufa. Kenan maf'ulu bihi mansub, duka da cin da wanda ya cin dukkan shi suka gangara. Fatilmiz, ya ce kaga tilmiz ɗin nan, wal bint, da wannan bint, wa dhi'ib, da dhi'ib, kulla wahidin min hadhihi, duk ɗaya daga cikin waɗannan ana ce musu me? Fa'il. Duka su ne wanda suka yi abun fa'il. In ka karanta jumla maza ga sun ɗauki damma. Wal habala, kaga da igiya, wa thawba, da tufafi ko riga, wal kharufa, da rago, kulla wahidin min hadhi, duka ɗaya daga cikin waɗannan a wannan karatun namu, waqa'a alaihi alfi'lu, aiki ya gangara kansu, wa yuthamma maf'ula bih, sai a ambace su abin aiki da shi. Kenan abin aiki da shi shine maf'ulu bih. Ga aikin, ga wanda ya aikin, to me aka wa aikin? Sai ka ce kaza. To shine ake cewa maf'ulu bih. Wa idza ta'ammalna, ya ce in muka kula muka lura, awakiral asma allati, ma ƙarshe ƙarshen dukkan sunaye, allati tadullu ala al-maf'ulu bihi, wanda take nuni akan maf'ulu bihi, wajadnaha, sai kaga mun same ta mansubatan, ƙarshen tana ɗaukan wasali sama, shine mansub na nasaba fataha. Kenan in muka kula duka yanzu, shadda tilmizu alhabla, tawwatil bintu athawba, akala dhi'bu alkharufa, yarbahu sabiqu ja'izatan, yasidu thalabu ad-dajajata, yabi'u al-qassabu al-lahama. Shine ya ce in muka duba kowane, wajadnaha, sai mu samu ƙarshen mansubatan, tana ɗaukan wasali sama. Alqawaid, ƙa'idodi da yawa kenan, takwas a cikin littafin ta, ɗaya a wannan darasin. Almafa'ulu bih, wannan abun da ake yi a kan shi, ma'ana in aka yi kaza aka yi kaza kan shi zai fada kamar yadda ya gabata, to shine mafa'ulu bihi. Ismun, shi ma suna ne, kamar yadda aka yi kharuf da waye da waye, kaga ai duk sunaye ne. To shi ma ismun mansubun, amma mai ɗaukan wasali sama. Me yake faruwa da shi? Waqa alaihi fi'ilul fa'il, abin da ke afkuwa akan shi ne aikin wanda ya yi wannan aikin, ma'ana aikin fa'ili shi yake afkuwa a kan shi. Wannan shine ƙa'idar da za ka yi ƙoƙari ka harrace. Almafa'ulu bihi ismun mansub, suna ne mai ɗaukan wasali sama. Waqa'a alaihi fi'lul fa'il, aikin wanda ya aiki yana gangarawa kan shi ne. Yanzu in nace dakhala Aliyul masjida, kenan dakhala fi'il ne almadi, Aliyu shine fa'il da gamma, almasjida masallaci. Kenan kaga duka da shigan da Aliyu sun gangara ne, sun afku a masallaci. To wannan na uku, suna mai ɗaukan fataha irin wannan jumlolin shi ake cewa mafa'ulu bihi mansub. Darasin zai tsawo, amma bari mu ɗan yi tamarin saboda yana ɗan ƙara haske kaɗan. Tamarini na farko: istakhrij al-maf'ula bihi min al-jumal al-atiya. Ka hudda mana maf'ul bihi cikin wannan jumlolin da za su zo, jumla daga 1 zuwa 8 ta farko kenan. Mazzaq al-gulam al-waraqa. Al-gulam, yaro, ya mummurje, ya tumurmusa al-waraqa, waraka misali fallan takarda ko abu, ya yamutse ta haka. Alfatat, yan mata, yarinya ta tatsi a saniya. Ai qadar ra'adu an-na'ima. Ar-ra'adu wannan ta sama, aradu kenan, ta falkar da wanda yake barci. Akala al-himaru ful, jaki ya ci, nau'i ne na ful, wasu wani ƙwaya ne haka nan.
Annajaru kafinta ko menuisier sana'a yayi ko in ce ya ƙirƙiri kursiyan wani gado ko kujera. As-sayyad mai kamun kifi shine rama ya jefa shabaka, wannan sange-sangen da yake jefa. Tabakhatil mar'atu ta'ama, almar'atu mace, tabakhat ta dafa, at-ta'ama abinci, ma'ana mace ta dafa abinci. To wannan shine jumloli a taƙaice. Yanzu in ka duba duka farko duka irin darasin da ya gabata, tarkibi na farko farko, halaba da mazzaka da akala da aiqaza da sana'a da rama da tabaka duka da absara duka zaka ga fi'ilai ne. Algulamu duka zaka ga da fatatu da ra'adu da himar da najar da sayyar da mar'atu da rajulu sun ɗau damma, dukan su fa'il ne. Sunaye kuma na uku na ƙarshe zaka ga sun ɗauka alwaraqa, albaqara, anna'ima, alfula, kursiya, shabakata, ta'ama, hilala. Zaka ga duka sun ɗau wasali sama. In ka aje hankalinka zaka ga duk akan su ne aka yi abin. Tabaqatil mar'atu ta'ama, tabaqat ta dafa, wace? Almar'atu mace, at-ta'ama abinci. Kenan shine dai abin ya afko akan shi. Tamrini na biyu shine da'il asma'il atiya fi jumalin, ka ɗora sunayen nan masu zuwa cikin jumloli, bi haythu yakunu, ta yanda zai kasance kullu wahidin minhuma maf'ula bih, kowane ɗaya ya kasance maf'ul bihi mansub. As-subanu, an-nafidata, al-hidha'u, kitaban. Kenan wannan sunaye da za su zo nan su yake so ka maida maf'ul bihi mansub. A da farko akwai as-suban, an-nafidha, na ƙarshe akwai alfarsu da alma. Kenan mu ɗau ɗaya mai misali, as-suban ko an-nafidha. Kana iya kace qataltu thu'bana, na kashe thu'bana. Akwai qatala, akwai tu kai, akwai kuma thu'bana macijin. Annafiza sai ka ce fatahatun nafiza. Alma'a na ƙarshe shiribtul ma'a, na sha ruwa. Kenan kaga shine fu'ulu bihi mansub. Sai tamrini na uku mu karanta ko da dai ma dodorawa. Da mafu'ulan bihi munasiban li kulli jumlatin min al-jumal al-atiya. Dora mafu'uli bihi munasiban wanda zai dace li kulli jumlatin ga kowace jumla min al-jumal al-atiya, ga wannan jumla da za ta zo. Yanzu ya kawo maka fi'il da fa'il, sai ka nemo mishi maf'ul bihi sai ka dora. Irin suna na uku wanda yake ɗaukan nasaba kenan, akala al-qittu zuwa ƙarshe gasalatil mar'atu. Akala alqittu, mussa ta ci, sai ka nemo wani abin da ta ci sai ka sa sai ka mishi wasali sama. Gasalatil mar'atu, mace ta wanke, sai ka nemo wani abu na uku wanda zai ɗauki fataha, suna na uku wanda shine aka yi kenan, sai mu ce gasalatil mar'atu alqidra, mace ta wanke alqidra tukunya. Kenan kaga haka nan yayi. Saboda darasin kai ya tsawo mun dan tsallake wani guri, a nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, sai mun haɗu a darasi na gaba.